Ƙasashen China da Canada da Mexico sun shiga takun saƙa da Amurka biyo bayan ƙarin haraji. Harin Amurka a Somalia ya kashe mayaƙan ISIS da dama. Kiev ta yi kira neman ɗauki daga ƙasashen yamma. Ƙasashen China da Canada da Mexico da ke zama abokanan kasuwancin Amurka sun ɗauki mataki na ramuwar gayya ga sabuwar dokar haraji da shugaba Donald Trump ya saka wa kayayyakin da ke fitowa daga ƙasashensu zuwa Amurkan. Firaministan Canada Justin Trudeau ya ɗauki matakin ƙaƙaba wa kayayyakin Amurka harajin kashi 25 cikin 100 da za kayayyakin da za su shiga Canada na sama da dala biliyan 155. Prime Minister Trudeau ya ce Trump na ƙoƙarin ya raba ƙasashen da suka jima suna alaƙa tare. Sama da kaso 75 na kayayyakin da Canada ke fitarwa na ƙarewa ne a Amurka. Ƙunshi a cikin wata sanarwa da ta fitar, ma'aikatar kasuwancin China ta yi Allah wadai da matakin ƙarin harajin. Beijing ta sha alwashin ƙalubalantar wannan ƙarin a gaban ƙungiyar kula da harkokin kasuwanci na duniya WTO. A cewar Beijing, wannan ƙarin ya saba ƙa'idojin ƙungiyar. Ita ma a nata ɓangaren, shugabar ƙasar Mexico Claudia Sheinbaum ta bayyana cewar ta umarci ministan tattalin arzikin ƙasar da ya mayar da martani daidai da wanda aka yi musu. Kazalika ta kuma yi tir da zargin da Washington ke musu na cewar suna da alaƙa da masu safarar miyagun ƙwayoyi. Ana dai ganin wannan matakin ƙarin harajin ga ƙasashen da ke makwabtaka da Amurkan ka iya jefa su a cikin wani yanayi na taɓarɓarewar tattalin arziki da ma zai iya ruguza kasuwannin hada-hadar kuɗi a duniya. Shugaban Amurka Donald Trump ya bayar da umarnin ƙaddamar da hare-hare ta sama a maɓoyar mayaƙan ƙungiyar ISIS a tsaunin Golis na ƙasar Somaliya. Shugaba Trump, wanda ya ce an kashe wasu mayaƙan manyan mayaƙan da dama da kuma lalata maɓoyarsu. Ya kuma ƙara cewa Amurka ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba wajen murƙushe duk wata ƙungiya da ke zama barazana ga ƙasarsa. Duk da cewa dai mayaƙan ISIS a ƙasar ta Somalia ba su da yawa kamar 'yan ƙungiyar Al-Qaida, sai dai suna daga cikin manyan ƙungiyoyi masu iƙirarin jihadi da suka ɓulla tun a shekarar 2010, kuma mafi akasarin ayyukan ƙungiyar na a sun fi yawa ne a yankunan Afirka. Shugaban Somaliya Hassan Sheikh Mohamud ya mika saƙon godiya ga Washington biyo bayan harin da ya ce a ci gaba da kai irin shi zai taimaka wajen fatattakar mayaƙan daga ƙasarsa. To ma sauraro, labaran duniyar na zuwa muku ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na DW. Shugaba Volodymyr Zelensky na ƙasar Ukraine ya sake mika ƙoƙon baransa na neman taimakon makamai daga ƙasashen yamma. Zelensky ya sake neman taimakon ne a daidai lokacin da ya ce hare-haren Rasha na ƙara ƙamari. A wata sanarwa da Kiev ta fidda a kafar sada zumunta ta Telegram na nuni da cewar sama da rokoki 400,000 ne Rasha ta harbawa ƙasar a tsukin mako guda. Sanarwa ta ƙarar cewa a kulli yaumin Rasha na harbawa Ukraine makamai masu linzami da ma jirage marasa matuƙa. Wanda ya ce ko a jiya an kai wani mummunan hari a wata makaranta da ya hallaka gwamman mutane. Zelensky da babban murya ya buƙaci agajin gaggawa daga ƙawayensa ƙasashen yamma. Ya kuma ce muddin duniya ta saka wa Rasha ido, to kuwa ba za ta daina kai munanan hare-harenta a kan fararen hula ba. Ya buƙaci ƙasashen duniya za su tashi tsaye don kawo ƙarshen wannan yaƙin. Shugaban riƙon ƙwarya na ƙasar Siriya Ahmed Al-Shara ya isa birnin Riyadh na Saudiya a wata ziyarar farko tun bayan ɗarewa madafun iko. Wannan ziyara na zuwa ne kwanaki bayan tabbatar da shi a matsayin shugaban riƙon ƙwaryar Siriya da ta ƙasar da ta kwashe shekaru tana fama da yaƙin basasa. Kafar yaɗa labaran talabijin ɗin Saudiya Al-Arabiya ta ce shugaban na Siriya zai gana da yarima mai jiran gado Muhammad bin Salman, kuma akwai yiwuwar ya Nemi taimakon Riyadh na sake gina Siriya. Al-Shara ya jagoranci ƙungiyoyin 'yan tawaye da suka kifar da gwamnatin kama karya ta Bashar al-Assad. A baya dangantaka tsakanin ƙasashen biyu ta yi tsami, wanda har ta kai ga cire Siriya daga ƙungiyar ƙasashen Larabawa kafin mayar da ita a shekarar 2023. To ma sauraro, labaran duniyar kenan. Yanzu kuma sai a gyara zama, kai tsaye za mu je ga shirye-shiryen da muka yi muku tanadi. A yi sauraro lafiya.
DW Amsoshin takardunku.
Masauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin amsoshin takardunku. A yau kamar kullum za mu amsa tambayoyi guda biyu. Da farko kan halittun ruwa masu fuskoki irin na ɗan adam, sai kuma akan mashigi, wato mashigin Panama. Me ake nufi da farko da mashigi? Menene bambancin mashigi da teku? Sai a biyo mu sannan a hankali domin jin ƙarin bayani a cikin shirin wanda ni Abdulrahman Hassan na shirya kuma zan gabatar.
Amsoshin ku zan rattaba jama'a takardunku. Amsoshin ku zan rattaba jama'a takardunku. Ya jama'a, ina kiran ku maza da mata, ku zo Jamis tana ba ku amsoshin takardunku. Na yi kira ku buɗe akwatin rediyon ku, ku saurare mu Jamis, ku karkaɗa duka kunnen ku.
Tambaya ta farko a cikin shirin ta zo ne daga Usman Sadiq, ɗan Najeriya da ke zaune a Saudiya a birnin Jidda, wanda ce da Allah ku bani ƙarin bayani akan mashigin teku, musamman mashigi na Panama, da ma irin rikicin ƙasar da take yi da Amurka akan mallakar wannan mashigi. To Sadiq, domin amsa wannan tambaya taka ta wayar tarho, na tattauna da Farfesa Ali Kankara, masanin ilimin kimiyya na labarin ƙasa, ga kuma abin da yake cewa.
Shekaru kusan dubu a miliyan 570 da suka gabata, miliyan 570 kafin zuwan ɗan adam bisa kan doron ƙasa.
To.
Lokacin da aka samu canji, kasan shi tarihi na samuwar ita, wato duk abin da ka gani bisa kan doron ƙasa, da ita wato ƙasa ɗin ita kanta, da teku da ruwa da sauransu, yana da tarihi wanda ya shahi a stages, ya taho kan ɓangarori guda biyar ne. Akwai lokacin da aka yi na Shandian, akwai na Ebonian, akwai na Kibaran, akwai na wancan lokaci kafin ma zuwan Shandian din, shine na farko, wato pre-Shandian.
To.
Duk kowaɗannan stages da kake gani, waɗannan matakai da ake bi na canjin yanayi da ake samu a bisa kan doron ƙasa, yana zuwa da wasu abubuwan da suke kawo canji na girman ƙasa da kuma lalata ƙasai da kawar da ƙasar gabaki ɗaya.
Shi takamaimai mashigin nan, me ake nufi da mashigi? Teku ne ko menene?
Yawa, abin da ake nufi da mashigi shine wato ruwa da yake zuwa ya samu daga ɓangaren ƙarƙashin ƙasa idan aka yi aman wuta, wato volcanic action. To wannan aman wuta shine zai yi tumbuɗi ya buɗe abin da ke ciki ya yo sama. In yo sama, to daga nan da aka samu wannan ƙasa da muke da ita a halin yanzu. To daga nan kuma sai aka sami explosion, wato fashewa wasu abubuwa da ke bisa kan sararin samaniya, wanda su suka ba da dama aka samu ita sararin samaniya. To ruwan da aka yi shine haddasa wannan mashigin a wannan ƙasa da muka samu, wato ita Earth ɗin tamu. Wannan shekaru da nake faɗi maka na miliyan 570, ruwan da aka yi bisa kan sararin samaniya ya sauka cikin wannan gurbi shine ba da dama aka samu wannan mashigai guda biyu.
Wane ciki kenan? Wani ciki kenan?
Indian Pacific Ocean wanda ke daga ɓangaren gabas. Daga ɓangaren gabas Indian Pacific, a duk lokaci guda aka same su. Indian Pacific Ocean shine wanda ya bada dama aka samu wancan mashigi na gabas. Sai kuma wannan na daga nan ɓangaren yamma wanda ya haɗa mashigan nan guda biyu, wato da North America da kuma South America, wato America ɗin, wato continent guda biyu na ɓangaren arewacin America da kuma America da suna a kudancin America. Wannan ruwa da aka yi, ruwan
Wato mashigin Panama kenan.
Ne ba dama.
Shi wannan mashigin Panama ƙwarai da gaske. Ruwan ne da aka yi na sararin samaniya shine ya haddasa su, shine ruwan ke a nan har yanzu aka same shi. To girgizar ƙasar da ba a ƙara yi ba ne wadda ta haddasa canji ko kuma darewar ƙasa har ruwan ya ɓarke ya ƙara wucewa can ciki, shine ba a samu wata girgizar ƙasa ba tun wancan Pan African da aka yi. Pan African ɗin shine wanda ya ba da dama duk mashigan nan aka same su da kuma ƙasa da yawan duwatsun da muke da su bisa kan doron ƙasa a yanzu. Shine daga Pan African shekara miliyan 570 da suka wuce ba a ƙara samun wani mejo, wani babban tectonic activity ba, wato girgizar ƙasa ko kuma canjin yanayi na ɓarkewa ko kuma darewa abin da ke ƙasa, balantana har abubuwan da ke bisa kan ƙasa ɗin su rufta su can ciki.
Menene bambancin mashigin ruwa da kuma teku?
Abin da ke bambancin mashigin ruwa shine da kuma teku shine a girma. Shi wannan mashigi yana iya samun dama ya shiga cikin wancan, amma ita teku tsaye take wuri guda inda take da wasu mashigai. Abin da ke bambancin su kenan.
To, kamar misali yanzu ana ta tankiya tsakanin Amurka da Panama kan wannan teku. Kamar mi doka ta tsara, akwai dama doka da aka yi kan wannan mashigi, me aka tsara har Amurka take ƙoƙarin yanzu ta amshe shi?
Akwai water policy da muke fama da su, banda ɓangaren rigingimu na politics na zancen wato ƙasashen duniya da suke ta yaƙe-yaƙe. Yaƙi na biyu wanda ya mamaye ƙasashen duniya shine yaƙin ruwa, wanda shine muke fama da shi yanzu, amma nan gaba ma abin zai ƙaru. Yaƙin ruwa akwai dokoki da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware domin kasancewa wan'in ruwa na waccan ƙasa ne, wan'in ruwa kamar kogin Nile na wa'in ƙasa ce da wa'in ƙasa da wa'in ƙasa da wa'in ƙasa. To amma saboda wasu ɗan lele ne, su sun yi kowa jin cewa su suna takama da su suke da Majalisar Ɗinkin Duniya, saboda haka sai su karya doka. Kamar dai yanzu ɗin da Amerika ke karya doka ta ba Isra'ila makamai su je su yaƙi waɗancan wancan haɓar su Falasɗinu. To haka ƙasashen da suka yi yawan vote, wato yawan ƙuri'u a Majalisar Ɗinkin Duniya, sai su karan tsaye su karya doka. Amma ina tabbatar maka da cewa wannan doka ta mallakar ruwa, ƙasa kaza ita ke da ruwa kaza, ƙasa kaza ita ke da mashigi kaza, ƙasa ke tana nan wannan dokai.
Kamar misali wannan rikici da ake tsakanin Amurka da kuma Panama, mashigin na wane ne a zahiri? Mashigin na wane ne?
Mashigi tsakani ga Allah na Panama, mashigi na Panama ne. Saboda ai sai da aka ce dama kishi 2 bisa 3 na kowace landed mass na kowace ƙasa in dai ya shiga cikin wannan kogi ko kuma teku, to a ban mata wannan wurin nata ne. America ba za ta yi claiming legitimacy ba na cewa ita ke da wannan mashigi, amma saboda ta ga Panama ƙaramar ƙasa ce kuma ita ce mata mulkin mallaka, kuma su kamar su bayan shi ya sanya take ƙoƙarin ta mallake ta masa karan tsaye, amma tsakanin ga Allah mashigi.
Menene amfanin mashigi ga ƙasa? Me ake amfani da shi? Akwai hada-hada na kasuwanci da ake bi ta nan ko muke faruwa?
Ana amfani da mashigi ta ɓangaren navigation, wato transportation na goods and services. Ai shi mashigi shi ke kawo arziki cikin ƙasa. Kasuwanci, saye da sayarwa, a shigo da kaya a fita da su ta cikin mashigi ta jiragen ruwa. Ai dama shi ke haddasa arziki ga ƙasa, ta hulɗar cinikayya da sauran ƙasashen duniya. To in mashigi babu shi, kaga ƙasa ba za ta yi arziki ba kenan. Duk ƙasashen da suka yi kowa talauci a duniya ai ba su da mashigai. Mu kan abin da ya sa muka yi kowa arziki a Afirka, ai mashigin ke gare mu, saboda ana shigo da ruwa daga ka ta ruwan teku, tekunan na Victoria Island wanda ke can Eko. Saboda haka mashigi yana da amfani ƙwarai da gaske, in babu mashigi babu arziki a cikin ƙasa. Kuma kaga 'yan yawon da 'yan yawon buɗe ido ba za su shigo cikin ƙasa ba, ko ba gaskiya ba.
Farfesa Ali Kankara kenan, masanin ilimin kimiyya na labarin ƙasa a Najeriya. Sai kuma tambayar Salisu ɗan mai mota a Kwantagora, tarayyar Najeriya, wanda ya ce a bashi ƙarin bayani akan halittu na ruwa da ake baza hotunansa 'yan kwanakin baya-bayan nan a shafukan sada zumunta, waɗanda suke da siffa iri ɗaya da ɗan adam. Misali, kaga kifi kamar mutum ko kuma da huskar mutum. Akan haka, ta wayar tarho na tattauna da Dr. Tijjani Imam, masanin halittu na ruwa da na ƙasa da kuma tsirrai da ke a tarayyar Najeriya. Ga kuma yadda tattaunawar ta kasance da shi.
Ga waɗanda suke da wato ilimi ko kuma suna nazari na abin da ya shafi halittu na teku, wato kamar marine biologist kenan.
Sun san cewa akwai irin waɗannan halittun waɗanda ake samu musamman a wani waje wanda yake a tekun Pacific, wanda an san cewa a wannan dai wannan duniya tamu da muke rayuwa, Pacific, a tekun Pacific ita ce wadda ta fi kowace girma a duniya. To akwai wani ɓangare nata da ake kira Mariana Trench. Mariana Trench da Hausa za mu iya kiransa wato kududdufin teku. Wato shi wato rami ne mai zurfi a cikin ita kanta tekun. Kuma an fahimta cewa waje ne wanda da farko masu ilimin wato kimiyya sun ɗauka babu wata halitta da za ta iya rayuwa a wajen, saboda a wajen babu wato iska isasshiya ta oxygen wadda har an san duk mafi yawan dai dabbobi masu rai suna buƙata. Sannan kuma waje ne mai matsanancin duhu. Sannan kuma waje ne wanda yake wato akwai wato iska mai ƙarfi, wato pressure ta zama wato mai nauyi ce wadda da ƙyar za a iya samun abubuwa masu rai su rayu.
Wato saboda ƙarfin iskan da ƙyar za a samu wani abu ya rayu a wurin.
Yawwa, a yanda dai aka yi tunani kafin kenan nazarin na kimiyya har ya je kuma ya iya ganowa. So daga baya ne sai aka gane cewa a wannan kududdufin na Mariana, wanda zan iya cewa idan za mu iya fahimtar misalin, tunda zurfinsa ya fi wato mita 10,000. Idan muna so mu fahimta shi ne, wato dutsen da aka fi sani a duniya wanda ya fi kowanne tsawo shine wato tsaunin nan na Everest, Mount Everest. To idan kai tunaninsa wanda yake shi kuma ya kai mita sama da 8,000, idan ka tsoma shi a wannan kududdufin na Mariana Trench zai nutse ne ba tare da an hango shi ba. Daga baya bayan ana ta nazari sai aka fahimta cewa ashe akwai halittu kala-kala, amma kuma halittun wato wasu iri ne waɗanda ake iya gani kamar a ce irin kamar dodanni haka, weird creatures ko monsters. Saboda me? Za ka ga idan kifi ne, to ba irin kifin da muka saba gani a sauran wato teku da maliya da kuma sauran wato ruwa da muke amfani da shi muna samo kifaye da muke kamowa.
Kamar ana ganin wato a baya-bayan nan kifi mai huskan mutum da hannu, ko kuma kaga kifi da jikinsa ko rago. Wannan wasu abubuwa ne da ake yawan gani na irin waɗannan halittu wanda watakila mutane suna son san tabbacin gaske wannan abu.
To akwai dai waɗanda dai aka tabbatar da cewa za ka gansu suna da fuskoki wato na dabbobi, kamar irin su angler fish da ake da su, za ka ringa ganin su haka kamar irin fuskar wato halitta haka da haƙora ta buɗe kamar tana cikin fushi da sauransu. Yau wato irin waɗannan duk akwai su a irin wannan kududdufin na Mariana.
Kifi gashi kuma da jikin rago ko kuma sa.
Shi ne. Eh, da jikin rago akwai ma misali a vampire, a wannan squid. Za mu iya gane squid irin yana ahali ne na octopus.
Iko sai Allah.
Halitta ce ta ruwa da ake saninta da kafafuwa takwas.
To.
Akwai shi zaka gan shi yadda ka ga dai wato jemage vampire haka yake. Duk suna akwai irinsu. Amma abubuwan da ba za mu iya tabbatarwa akwai su ba, su ne kamar waɗanda muke tunani AI ne, ana amfani da wato wannan hikima ta AI ɗin nan, artificial intelligence, ake ɗan zana su. Shine za ka iya ganin maybe kamar kifi da fuska irin ta mutum ko kuma da hannaye da sauransu. To gaskiya waɗannan ba har yanzu dai ba a dai tantance cewa an same su a cikin wato wannan tekun ba.
Waɗanda kake bayani ka ce ana samun su a cikin wannan kududdufi.
Na'am.
Duk waɗannan da ake samu a cikin kududdufin nan abubuwa ne kamar misali waɗanda suka bambanta da irin halittun da aka sani.
Gaskiya sun bambanta. Ka san wajen duhu ne gare shi. Yadda na ce waje ne wanda an ce shi ne wajen da yake darkest place a duniya, wato wajen da ya fi ko'ina duhu. To halittun su kansu za ka ga suna da wasu fitilu nasu ko a goshi ko a jela ko kuma wani abu. Kuma sannan za ka ga yanayin yadda Allah ya halicce su, za ka gansu da irin fuskoki Shigen na halittun wanda idan wasu idan ka kalle su haka sai ka kamar suna kallon ka, kamar wasu dabbobinmu ne haka suke kallo ko kuma idan mutane.
Kwanan baya na ga an nuna wata mata ga ta amma kifi ce, amma kuma jikinta duk kifi ne, amma kuma huskarta ta mutane tana da hannu. Sai dai ban ji magana wannan mata ba a talbijan. Wannan wani abu ne da ke daga cikin waɗannan abubuwa kake gani kem?
Ni ma na ga ana ta yada wannan hoton da kuma wannan. To amma gaskiyar lamari wannan kawai zan iya cewa kirkira ce haka, ko an yi amfani da wannan hikima ta AI aka yi, amma ba.